A wancan labarin mun tsaya ne daidai inda mata Alhaji Mati ta fuskanci wani abin da ba daidai ba yana faruwa tsakanin mijinta da kuma Laraba. Zuwa ta samu Laraba tana mata wasu tambayoyi, amma Laraba nunawa ta ba wani abu da yake faruwa. Nan ne inda muka tsaya? Yanzu za mu ci gaba. Bayan Laraba ta baro wajen aikin ta taho hanya, hannunta rawa ya kama yi. Ita ma mata Alhaji Mati bayan ta dawo gida, zama ta kama tunane-tunane. Ji ta yi ba ta yarda da abin da Laraba ta faɗa mata ba. A wannan yamman wani ɗan uwanta ta kira domin ta nemi shawara a wajensa. Kiransa ta yi a waya, yana ɗagawa, buɗe baki ta yi ta fara ce mai, ina neman taimakonka. Wani abu ne na ji jikina yana bani yana faruwa da mijina, kuma ina son in san gaskiya. Wannan ɗan uwan nata cewa yayi, yana da kyau ki samu hujja kafin ki yanke hukunci. Wannan maganan da ya mata, a nan ta je ya bata shawara mai kyau. Kashe gari samun wani ta yi, bata bari kowa ya gansu tare ba. Ta bashi kuɗaɗe domin ya kula mata da shige da fice na mijinta. Bayan an yi sati 2, wannan wanda ta ba aikin kiran ta yi, sannan yake faɗa mata, jiya na bi bayan Alhaji Mati kuma bai tsaya a ko ina ba sai a hotel, kuma na ga ba shi kaɗai ba ne. Tana jin haka matso da waya kusa da ita tai, take tambayansa tare da wa yake. Buɗe baki ya ce mata wannan budurwan nan wadda take mai aiki a matsayin mataimaki, sannan ya tura mata hotonsu. Bayan hotunan sun shigo, tana gani ta ga Laraba ce. Ganin wannan abin da ya faru a wannan daren kasa bacci ta yi. Kenan duk abubuwan da nake tunani gaskiya ne. Haka ta dinga faɗa wa kanta, amma kwata-kwata ba ta yi gaggawar ɗaukan mataki ba. Ta jinkirta saboda tana so ta samu dama mai kyau da za ta kama shiga ta gashi. Haka ta rabu da su ta yi kamar ba abin da ya faru. Wata rana da yamma, Alhaji Mati yana zaune a ofishinsa. Yana zaune yana kallon madubi. Baki ɗaya ya yi wani iri kamar ba shi da lafiya. Gashi ya wani rame da kusan kafatanin kayansa da suka mai cif-cif sun koma sun mai yawa. Yana cikin wannan zaman yana kallon kansa, Laraba ce ta ƙwanƙwaso wannan ofishin ta shigo domin ajiye takardu. Gaishe shi ta yi, bata ɗaga kai ta kalle shi ba. Alhaji Mati buɗe baki ya ce mata ajiye su akan teburi ki wuce ki tafi. Muryarsa tana rawa. Jin rawan muryarsa ya sa ta ɗago ta kalle shi. Daga tabbas akwai wani abu da yake faruwa ba daidai ba. Buɗe baki dai ta tambaye shi, yallaɓai, lafiyanka kuwa? Cikin masifa ya kalle ta, dan me yasa zaki min wannan tambayan? Ki aikin da ya kawo ki kawai, ki wuce ki bar min ofis ɗina. Laraba ajiye takardun nan tai, ta fito daga cikin ofishin nan. Tana biyo hanya, tunani ta kama yi. Tabbas wani abu ya faru da Alhaji Mati. A wannan daren Laraba kwata-kwata kasa bacci ta yi, saboda gani take ta dalilinta Alhaji Mati ya shiga wannan matsala. Daga ƙarshe wani tunani ta yi, ta ce ko ma me ya faru ba laifina ba ne, laifinsa ne. Bayan kashe gari, wannan kamfanin a cikin maƙil yake da mutane sun zo wajen Alhaji Mati domin yin mitin. Ita kuwa Laraba tana tsaye a gefe saboda ita ce mataimakiyarsa. Kwatsam mata Alhaji Mati ce ta shigo cikin wannan wajen da ake wannan taron. Buɗe baki ta yi ta ce wa mutanen da ke wajen, ku yi haƙuri, na shigo muku ba da izini ba, amma ina da wani abu mai muhimmanci da nake son sanar da ku. Alhaji Mati jin yadda matarsa take magana, buɗe baki ya ce mata me kuma kika zo yi nan? Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ɗebo wasu hotuna da ke hannunta, ta nuna wa mutanen da ke wajen, wannan hoton mijina ne tare da wannan yarinyar mataimakiyarsa, inda suka je suka shiga hotel tare. Laraba tana jin haka tsayawa cak ta yi, zuciyarta ta kama bugawa da sauri. Wannan mutanen karɓa wannan hotunan suka yi suna kalla, sun yi matuƙar mamaki ganin wannan abin da suka gani. Wani tsoho ne daga cikinsu ya buɗe baki ya ce, Alhaji Mati, me wannan? Alhaji Mati buɗe baki ya ce, ba fa abin da kuke tunani ba ne, kuma ba hujja ba ne daga an gama za mu shiga hotel sai a ce wani abin za mu shiga mi. Matarsa dariya ta kama yi, ta ce kana da nufin ni makauniya ce, ka yi tunanin ban san abin da kake aikatawa a bayana ba ne? A nan ne inda Laraba ta yi ƙoƙarin yin magana. Ba fa abin da kike tunani ba ne. Take mata Alhaji Mati ta ce, rufe mun baki, an gaya miki ban fuskanci abin da kike yi mai ba ne? Nan ne inda wannan mutanen da suka zo ka cika da mamaki suka fara tunanin to me ya kamata su yi. Shi kuwa Alhaji Mati yana tsaye yana ƙoƙarin kare kansa saboda ya san in dai an tabbatar da abin da aka faɗa da gaske ne to zai yi asara ba ƙarama ba. Ita kuwa Laraba tana gefe tana kuka saboda ta san yau ƙaryarsa ta ƙare. Ɗaya daga cikin tsofaffin nan ne ya buɗe baki ya ce wa Alhaji Mati, gaskiya ka ba mu kunya, don haka mun haƙura da sa hannun jari a cikin kamfaninka. Da matarsa ta zo fita daga cikin ɗakin, juyowa ta kalli mijinta, ka riga da ka ruguza komai Mati. Bayan Laraba ta koma gida, tana ban ɗaki tana wanke kayanta, ta ji ana ƙwanƙwasa gida. Goge hannayenta ta yi, ta taso ta zo ta buɗe ƙofar. 'Yan sanda ta gani a waje suna jiranta. Bayan ta buɗe ƙofar, ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya tambaye ta, ke ce Laraba? Ta buɗe baki ta ce, eh ni ce, me ya faru? Ce mata yi, Alhaji Mati ya shigar da ƙararki, kin sa ya ɗauka cutar ƙanjamau. Take gabanta ya yi matuƙar waɗuwa. Da wannan kayan na jikinta ba su tsaya ta canza kaya ba ko ta ɗauko wani abu, suka sa mata ankwa a hannu suka tafi da ita. A hanyarsu ta fitowa, maƙwabtanta ne suka hango ta, an sa mata hankof a hannu, sun cika da mamaki suna tunanin meye abin da kuma ya faru. Ga Laraba ko takalmi babu a kafarta, tana ta roƙon su su bata ta ɗauko takalmanta, Amma ba su saurare ta ba. Zuwa aka yi aka rufe ta a cikin wani ɗaki. Wani daga bisani wani ofisa ya zo domin ya ji ta bakinta. Yana zuwa, maganan da ya fara mata, "Alhaji Mati ya ce mana kun fara soyayya bayan kin san kina da cutar HIV. Gaskiya ne?" Muryarta tana rawa ta buɗe baki ta bashi ansa, "Ba ni na ce za mu yi soyayya ba." Bayan ɗan sandan nan ya ji abin da ta faɗa, ce, "Kin dai yadda kuna yin soyayya?" Zuciyarta tana bugawa, ta buɗe baki ta ce, "Eh," amma kafin ta yi wata magana ɗan sandan nan ya dakatar da ita. "Ya kamata ki faɗa mai irin lalurar da kike da ita. Me yasa baki faɗa mai ba?" "Na taɓa faɗa mai sau ɗaya, amma bai saurare ni ba. Cewa ya shi ba abin da ya isa ya same shi." Wannan ɗan sandan komawa ya jingina da kujerarsa, sannan ya buɗe baki ya ce mata, "To kina da shaidar yin hakan?" Nan ne inda Laraba ta ji wani ƙarfin gwiwa a jikinta. Ta buɗe baki ta faɗa wa ɗan sandan nan, "Tun daga ran da na fara fuskantar bashi da gaskiya, duk abin da zamu yi ina recording, ina kuma saving ɗin duk wani saƙonni da yake turo min, saboda na san tabbas wata rana wani abu makamancin haka zai iya faruwa." Ɗan sandan nan miƙewa yayi, sannan ya ce mata, "To tabbas muna buƙatar wa'annan shaidojin." Daga nan ne aka ɗauka Laraba aka samu wani ɗaki a cikin police station ɗin nan aka saka ta a ciki. Kashe gari aka kai su kotu. Da yake shari'a ce ta babban sananne, cika aka yi a kotun nan domin sauraron ƙara. Laraba zuwa ta yi ta tsaya a daidai inda masu laifi suke tsayawa. Jikinta yana rawa, lauyanta ne ya zo ya ƙarfafa mata gwiwa. "Kar ki wani samu damuwa, muna da hujjoji masu ƙarfi, kawai ina son ki yarda da ni." Cikin wannan wajen kuwa shi ma Alhaji Mati yana zaune da tasa lauyan, ita kuma mata Alhaji Mati tana zaune a cikin mutane. Nan ne inda alƙali ya sanar da kowa da kowa za a fara shari'a. Lauyan Alhaji Mati ce ta fara miƙewa, tana tashi magana da ta fara yi, ta yi magana ne yaudarar da Laraba ta yi wa Alhaji Mati. Ta san tana da cutar ƙanjamau amma bata sanar da shi ba. Haka wannan ya saba wa doka. Ta san halin da take ciki amma ta ɓoye, idan ta zo ta sa rayuwarsa a cikin haɗari. Ta yi amfani da shi domin samu ta cimma buƙatunta. Bayan Laraba ta ji wannan magana, gabanta ne ya ci gaba da waɗuwa. Lauyan ta miƙewa yi cikin ƙarfin gwiwa, wadda ake ƙararta wa'annan abubuwan da aka faɗa a kanta kafatanin su ƙarya ne. Ya yi amfani da damar da yake da ita wajen cimma duk buƙatun da yake so, kuma don tabbatar da gaskiya muna da hujja ƙwarara. Hujja ta farko da lauyan nan ya ɗauko wani saƙon waya ne lokacin da Laraba ta ƙi amincewa da abin da Alhaji Mati yake buƙata, turo mata yayi, "Kada ki kuskura ki wasa da wannan dama, domin mata irin ki suna nan da yawa wanda a shirye suke su ba da duk abin da aka buƙata domin samun wannan kujerar taki." A ta kotun nan kowa ya cika da mamaki. Sannan ya ce, "Bayan wannan ina da shaidoji da yawa." Lauyan nan fitowa ya da wasu matan da suka taɓa aiki a wannan kamfanin a can baya wanda aka kore su daga baya. Kowace in ta zo ta yi magana, magana take daidai da abin da ya faru da Laraba, wanda bayan ya gama abin da yake so, daga ƙarshe sai ya kore su, sai a canja wasu. A nan ba da wani jimawa ba alƙalin nan ya samu shaidu ƙwarara. Take Alhaji Mati ya san ƙaryarsa ta zo ƙarshe, asirinsa ya tonu, mutanen da suke mai kallon mutumin kirki yau suka gane ainihin waye shi. Sannan alƙali ya yanke mai hukunci ɗaurin shekara 30 a gidan yari. Sannan ita kuma Laraba aka sake ta ba tare da an mata komai ba. Take a wajen ita ma matarsa ta buƙaci ya bata takardar saki. Komai ya damalmale wa Alhaji Mati. To Allah raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wa'annan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.